Ya ce sadaki yanzu ana magana rubu dinar 135 ne ko da nawa. Ya ce shin uban ɗa da ango ko da uban ango za su iya zama su sasanta a fahimci juna a ba da sadaki ƙasa da haka? Ai ba iyaye ne za su sasanta ba, amarya za a yi magana da ita. A yau amarya in ta ce wane abun da nake so sadaki na shine 10,000 ya yi mini. In ka ɗauki 10,000 a shari'a shikenan ka bata aure ya yi. Mun fahimci wannan. Batun rubu dinar wannan fahimta ce na wata mazhaba, amma a asali a shari'a ta sama ko ta kasa ba maganan kaza ko da yawa ko kaɗan a shari'a, a dalilai mafi rinjaye. Kiyasi ne wasu wazahi, wasu malamai suke kiyasi na maganan abun da ya dace a ba mace na sadaki wajen karantawa ko me a ƙasa ko a sama. Ta fahimta? A ƙasa kuma wanda suka ce rubu dinar ɗin nan su ne Malikiya, su kuma sun yi kiyasin wannan hukuncin da me haddi da ake yanke hannun mutum ɓarawo. Akan yanke mutum hannu ne in ya satan abun da kimarsa ya kai rubu dinar. Sai suka ce to ai ita ma mace sanda aka aure ta za a raba ta da wani gaba ne, tunda ana iya raba mutum da gaban hannunsa da rubu dinar, mace ma to za a raba ta da budurcinta, to ya kamata abun da za a bata na raba ta da wannan gaban kada ya gaza rubu dinar. Da wannan aka yi kiyasi, suka yi kiyasi suka ce rubu dinar shine aqallu sadaq. Ta fahimci wannan baba? Don haka ai mun karanta hadisai a baya, manzon Allah ya daura wani aure, ya ce masa ya je zai daura wani aure, ya ce ya je ya nemo walau khataman min hadid, ko da zoben bakin ƙarfe ne. Ko a yanzu zoben bakin ƙarfe nawa yake? Ana ba a samun na 500, a ba zoben 500 na ƙarfe ba a samu na 1,000, 2,000. Da aka zance mafi inganci abin da malamai suka ce duk abin da za a bayar din ya zama za tu kima, in ma kuɗi ne ko ya zama abu ne mai kima. Mun fahimta? Ka ce ni ka saya mini wayan 20,000 ko 30,000 shine sadaki na, ko ka ɗauko wayan ka kawo, mun fahimta, ko ka ɗauko wani awarwaro ko wata sarka wanda kimanta a yanzu ɗin ka kalla ka ce 50,000 ko dubu kaza ka bayar, ko kuɗi 50,000 ɗin yayi a shari'a, auren ya riga yayi insha Allah. In matan da waliyinta sun yi tifaki sun amince sun karɓa, magana ta kare, da babanta ko in shine waliyinta ko da sauransu.
Ko da budurwa ne?
Kwarai, ai maganan budurwa muke baba.
Za ta shirya da saurayi?
Na'am.
Na ce budurwa ita ma za ta shirya da saurayi ko dai bazawara ne iya shirya da
A ko budurwan za ta yi, hakkinta ne yanzu, hakkinta ne ai. Yanzu in miji, in saurayi mai aurenta ya ce ni fa sadakin da zan baki wance 100,000 ne, za ta ce a'a kai wane yayi yawa, ka ba da 50,000 ya isa. In waliyinta mai aurar da ita ya amince da 50 ɗin, shikenan magana ta ƙare. Amma shi yana da dama ya ce a'a wance kin san fa yadda kaza kaza, tunda yana da dama ya ƙara mana ya zama 60, ma'ana yana da dama ya ba da shawari. Ka fahimta? Amma in ya mata ittifaki a matsayinsa na waliyinta, shikenan magana ya ƙare. Ka fahimci wannan baba? Ko da budurwanci. Mafhum?